Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babu wani da ya isa ka fito ka bashi haƙuri a cikin wannan majalisa, domin ba aikinsu kake ba, aikin talakawan Kano ta Kudu kake yi.
Ba za mu yi anti-party ba, amma dai muna ƙoƙarin yin gyara akan wannan al'amari.
Yau mai gari waya baka hukunta shi ba, zai damalmala kai hukunta ka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da nuna gazawar jami'an gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya buƙaci shugaban da ya sauke dukkanin wani mai riƙe da mukamin gwamnati da ya gaza sauke nauyin da aka ɗora masa. Malam Nasiru na wannan batu ne yayin ganawarsa da manema labarai, inda ya ce ya zuwa yanzu akwai waɗanda ke riƙe da mukaman gwamnati amma ba sa aikata wani kataɓus a batun sauke nauyin al'umma. Ta cikin jawabin da El-Rufa'i ya kuma ce babu abin da shugaban ƙasa ke buƙata a yanzu face addu'a, sakamakon yadda shugaban ya karɓi sitiyarin Najeriya tare da tarar da tarin matsaloli. Irin wannan dai idan za a tuna, tun bayan shigowar gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu, wasu daga cikin mukarrabanta ke cewa gyaran Najeriya tamkar gyaran targaɗe ne, wajibi sai an ji jiki gabanin samun lafiya. Ko da dai cikin watanni 11 da sauyin gwamnatin ƙasa, 'yan Najeriya ne kaɗai ka iya alƙalancin ci gaba ko akasin haka daga tsarin jam'iyyar APC, wadda hatta a nan Kano da ke samun mulki daga gwamnatin jam'iyyar NNPP, ita ma na fama da nata ƙalubalen, musamman daga bakunan 'yan hamayya irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo da ke zaman jigo a jam'iyyar PDP, wanda ke cewa salon kamun ludayin gwamnatin ya sha bamban da buƙatar al'umma.
Duk taron da ya zo da daidai da hawan daushe, kowanne irin taro ne bai kai daraja da mutunci irin na hawan daushen ba, domin shine taro na mai martaba sarki, shine taro na gwamna. Amma bisa wannan addu'o'i na wannan gwamnatin ta likimoniya da ta wata makafin nan na farraƙo, shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haife ta ya ƙirƙiri taro haka kawai wai na kalankuwa, a je Miller Road a yi kalankuwa a cashe. Yau kuma aka je duk wani ɗan Kwankwasiya ya zo, cewar an raba wannan abin biyu, taron daushe daban, taron kuwan wa'annan daban. Saboda haka Allah ya cika musu burinsu. Akwai zarge-zarge, Alhaji, a wannan gwamnatin da ake zargi ta makafi, kan cewar kar kowa ya manta a girman din da aka yi na kafin yanke hukunci. Yau shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin, amma bisa wannan agreement din da aka yi akwai zargin sa hannun dan majalisar tarayya, akwai zargin sa hannun dan sanata, akwai zargin sa hannun gwamnatin cewar an ban musu gwamnatin su su ci gaba. Yau ina tabbatar ma abin da ake magana a kai kenan, mai faruwa ta faru. Saboda haka wannan fada na farraƙo da yake faruwa a wannan gwamnatin na zarge-zarge, ina tabbatar maka kare ba zai ci ba. Yau ina magana palliative na ma'aikata, kan cewar sama da mutum 2,000 da mai girma shugaban ƙasa ya bayar da approval cewa a ba su 35,000 biyar, level 17 zuwa 12. Saboda haka wannan gwamnatin ta share wata 4, ta ce wata 2 za ta yi, kuma naira 20,000 20,000. Yau sama da mutum 2,000 sun rasa. A baya na ce muku wani an sa man naira 1,000, wani naira 10,000, hasali ma da za a albashi suka janye musu wannan kuɗin. Kuma cewar zarge-zargen da ake shugaban gwamnatin nan wanda ya tsuguna haife ta baya so ya mutu shi kadai. Saboda haka ya kirkiri cewar lalle irin kumba irin kata bisa almandana da ake zarge-zarge a kansa, ya kamo gwamnatin likimoniya cewar su mutu tare. Saboda haka a baya kar kowa ya manta, intelligence na suka ce cewar da yan fansho suka kai korafi, aka ce sai gwamnatin jihar Kano ta shigo. Wannan gwamnatin ta likimoniya aka ce ka ba da gudunmawa domin a hukunta jagoran gwamnatin makafi bisa almundahana da ya akan yan fansho. Amma ya kai da baki shi gwamnatin likimoniya ya ce ai wannan yaran a rabu da su, yaran Malam Ibrahim Shekarau ne. Yau mai gari waya baka hukunta shi ba, zai da malmala kai hukunta ka.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda cikin jagorori a jam'iyyar PDP.
To amma yana wannan jawabi ne daidai gabar da mashawarci kan harkokin tsangayu da mahaddata Alkur'ani ga gwamna, wato Gwani Musa Hamza Falaki, ke cewa su kam sai san barka dangane da yadda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauke wa tsangayu kabakin alkhairi lokacin azumi da ma na bikin ƙaramar sallah.
Da farko ina mika saƙon barka da sallata ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamnanmu mai albarka da ainihin mataimakinsa da sakataren gwamnatin da shugaban fadar gwamnatin jihar Kano da sauran kwamishinoni na wannan gwamnati da SASA 'yan uwana da muke aiki tare da su da ka fatanin dukkanin wato masu mukamai da suke cikin kunshin wannan gwamnati da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya, ne wa kowa da kowa barka da sallah. Sannan ina ƙara miƙa saƙon godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kano, kuma ina miƙa ƙarin godiya a madadin kafatanin dukkanin almajirai 'yan tsangaya da suke jihar Kano na ba su dama da aka yi na ciyar da tsangayoyi guda takwas a faɗin jihar Kano wanda mai girma gwamna ya yi. Ko shakka babu wannan abin ayaba ne, abu ne wanda ba a taɓa ganinsa ba a tarihin wannan jiha tamu, wanda za a ɗauki 'yan tsangaya a sa su a cikin ƙunshin ciyarwa ta ainihin azumi. Sannan bayan kuma an gama azumin ma, cikin ikon Allah aka zo aka yi musu gesture ta ainihin rabon abinci, buhuna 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 aka baiwa tsangayu ɗinnan. So ba shakka ba a taɓa ganin irin wannan ba. A madadin 'yan tsangaya, alarammomi da gardawa da gwanaye da gangaraye da dukkanin ainihin kunshin al'umma da suke cikin tsangaya, sama da kimanin mutum 2,500,000 'yan tsangaya da suke jihar Kano, muna godiya ga wannan gwamnati.
Gwani Musa Hamza Falaki kenan, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin tsangayu. Kuma ba wai ga matakin jiha ba, hatta a ƙananan hukumomi. An jiyo yadda wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso a zauren majalisar ƙasa, Honorable Idris Ɗankawu, ya wani rabon takardar ɗaukar aiki ga matasa 25, har ma yayin wancan rabo aka jiyo Ɗan Kawun na cewa wannan na zaman somin taɓi.
Za mu ba wa matasanmu wanda suka fito daga mazaɓu daban-daban kimanin mutane 20 ofa ta kama aiki a hukumar immigration a yau ɗinnan cikin yardar Allah. Yau ɗinnan ba abin da zamu cewa Allah sai godiya. Ina cikin jin daɗi, ina cikin farin ciki domin abubuwan da muka alƙawaranta wa mutane lokacin da muna yawon campaign, cikin yardar Allah gashi yau ɗinnan mun so mu sauke nauyi. Saboda haka ba abin da zamu yi wa Allah sai godiya, kuma muna fata za a ci gaba da taya mu da addu'a. Waɗannan abubuwa da muka ɗauko na alkhairi, Allah ya ba mu ikon sauke su. Abin da muke so mu tabbatar da al'umma ƙaramar hukuma kuma wannan shine foundation na abin da muka sa a gaban alkhairi a wannan karamar hukuma. Wannan an soma ne, in Allah da a cikin wannan shekara hudun da zami, in Allah da shine za mu kawo abubuwa na alkhairi wanda dukkanin yan alkaramar hukumar Kumbotso da matasa suke ce mana Kumbotso sabuwa. Wannan shine abin da ake nufi da Kumbotso sabuwa. Saboda haka wannan somawa muka yi, kaga duk da aka ce an yi foundation, ai soma gidan akai, ba a zo maganar linta da abubuwa da rufi da fenti da abubuwa ba. Wannan soma akai. Saboda haka wannan in Allah yadda abubuwa na alkhairi a karamar hukumar Kumbotso yanzu muka soma su in Allah yadda. So ina fata waɗanda suka samu wannan alkhairi su zamanto wakilai na gari a duk inda suka samu kansu, ta inda duk inda suka je za mu yi alfahari da su, su zamanto wakilanmu, domin Allah ne isan iya inda za su tsaya. Wata ran ma sai ga su suke riƙe ƙasar ko kuma jihohi. Saboda kamar ne musu fata alkhairi kuma su zama wakilai na gari duk inda suka je, su zamanto wakilanmu kuma wakilai na 'yan Kwankwasiya.
Honorable Idris Ɗan Kawu kenan, wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso a zauren majalisar ƙasa. Sai dai kuma wasu na cewa ba su san ana yi ba wai kunu a makota, domin kuwa a cewar matashi Suleiman Sa'adu Beci an mayar da tasu mazaɓar saniyar ware, a don haka ya shigo da faɗin ko dai a gyara ko kuma su gauraya a bakin akwati 2027.
Muna da ƙorafi a kanka gaskiya, saboda dukkan siyasarka da kai da kake yin ta a Kano da Kumbotso ba za ta cika ba sai da ɗan Beci, sai da Gurin Gawa, domin kai ɗan mazaɓar Gurin Gawa ne. Dalilin siyasar Beci ma har ma ka kai wannan matsayin na kujerar da kake a yanzu, domin ɗan Beci shine ya ɗaga ma ƙafa har ka samu jagorancin mazaɓar Gurin Gawa, har aka san ka, har ka fito, kuma Allah ya kai ka ga wannan kujera.
Wai wani abu ne ya faru ka zo kana wannan batu?
Gaskiya ne, wasu abubuwa sun faru. Dan kace abu guda ɗaya kenan, muna da ƙorafi. Wannan ɗan majalisa ya empowerment na keken ɗinki da kayan walda da sauransu. Ɗan Beci ko ɗaya babu wanda aka ba.
Ka bincika ka tabbatar?
Kwarai da gaske, Bayan haka na biyu, ya zo ya yi empowerment akan ya raba mutane miliyan mutum 7 miliyan ɗaiɗai, har da ɗan Beci ba a bashi ba.
Sannan ya bayar a bashi ne ba a bashi ba ko kuma ya?
Eh to, wannan shine ba mu sani ba, amma sunansa ya fito an yi magana za a bashi kuma ba a bashi ba. Sannan daɗin daɗawa, a yau ɗan majalisar nan ya ba da ofa ta mutum 26, amma ɗan Beci koda guda ɗaya babu wanda aka ɗauka aka ba wannan ofa ɗin. Ɗan Beci koda guda ɗaya ba a bashi ba, to kuma siyasar ɗan Kawu ba za ta cika ba sai da ɗan Beci.
Wai wala Allah me zai hana ku mai uzuri, tunda a iya cewa watakil ana bin layi ne mazaɓu mazaɓu, kuma layin yana nan zuwa kanku?
Gaskiya ba za mu yi masa uzuri ba, domin ni na fahimci kamar akwai wasu jagorori waɗanda 'yan kama guri zauna ne, dama ba ma 'yan siyasa ba ne, suka shigo suka rufe shi suka hana shi yin abin da ya kamata.
Kamar suwa?
A ba za mu kama sunansu ba, amma akwai lokaci yana nan za mu zo mu A'a, ina da hujja, su kansu sun san kansu.
Kenan kada fa ce baka da hujja. Amma ba za ku gode wa Allah ba tunda wala Allah a iya cewa kun tura wakili kuma yana zuwa yana jin kan na ƙasa ga misali?
Eh to ai ya in dai yi haka to bai wa siyasa adalci ba, domin ita siyasa tana son wanda ya kyautata mata, kuma shi ma ya kamata ka kyautata mata. To amma waɗannan mutanen ba za mu hana ka mu'amala da su ba, amma akwai lokacin da za su zo su janye mu, kuma mu ma mu janye ma, kuma ka rasa inda tudun
Kuna so ku ce za ku yi antifati ko kuma ku zaɓar sa ko kuma ya?
Ba za mu yi antifati ba, amma dai muna ƙoƙarin yin gyara akan wannan al'amari. In dai bai canja ba, za mu ɗauki mataki kwakwara in Allah ya yarda.
Suleiman Sa'adi bai ci kenan, matashi daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu baro yankin Kumbotsan, bari mu ɗauke wasu jawabai da mai riƙon mukamin shugabancin ƙaramar hukumar Dakta Kabiru Husaini Zawaciki yayi lokacin da shugaban tashar Rami ke saba layar rantsuwa.
Muna gaya muku cewa lallai a je a zauna lafiya, ku zama wakilai na gari na ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ku zama wakilai na gari na jihar Kano, ku zama wakilai na gari na mai girma gwamna Abba Gida Gida, Abban Kanawa, Abban talakawa, abban masu kuɗi, abban kowa, Balaraban gwamna. Lallai kada ku yadda ku bari duk wani wanda zai zo ya ɓata wannan gada, kowaye kowaye yanzu zai kawo muku fitina a tashar Rami. Lallai ku yi ƙoƙari ku maganta abin tun a matakin ku, wato ku ga kun zauna da shi kamar yadda ciyaman ya magana, ba ma sai kun kawo ƙara ba. Mu mun tura ku ne domin na ɗaya ku je ku riƙe wajen, kuma ku sama wa wasu da suke zuwa suke nema dama ta aikin yi, wasu ba yadda za su to ku creating hanyar da wasu za su ci abinci a gurin. Shi yasa muka shiga ciki, shi yasa muke tare da wannan tsari babu dare babu rana, domin harka ce da ta shafi matasa, ta shafi al'umma ƙaramar hukumar. A ƙarshe muna godiya bisa wannan dama wanda shugaban kula da wani ɓangare na tsaro a wannan karamar hukuma ko ce a wannan yanki na jihar Kano. Muna godiya da irin wannan goyon baya da aka ba mu.
Dakta Kabiru Hussaini Zawaciki kenan, shugaban riko na karamar hukumar Kumbotso. A dai wannan gaba shi ma shugaban tashar Ƙofa Wambai Alhaji Salisu Sani Ya'u, lakabin yau gare ka, mun jiyo shi na wasu jawabai yayin da ake rantsar da shi a matsayin shugaban wannan tasha.
A matsayina na shugaban wannan tasha ta Ƙofar Mai na tsinci kaina aka, ina wa Allah godiya ta musamman, ina kuma ƙara godiya Ubangiji da Allah ya nuna mana wannan rana ta wannan rantsuwa. Mu kuma muna ƙara jinjina mai girma gwamna tare da dukkan 'yan majalisunsa na jihar Kano. Allah ya ƙara musu girma da ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara kiyaye mana su, Allah kuma ya ƙara musu jagora nagari wanda suke tallafa jama'a. Na farko ina ƙara jinjinawa mai girma shugaban wannan ƙungiya tamu Alhaji Kabiru Lebo, ina ƙare masa godiya ta musamman, na masa jinjina ta ban girma. Allah ya ƙara masa ƙaimi, ya ƙara masa jagora, ya kuma yadda yake tiritiri yake riƙe jama'a, Allah ya ƙara masa ƙaimin riƙe jama'a a cikin wannan shugabanci da Allah ya bashi. Kuma da wannan zan ƙara kira ga dukkan wani wanda yake ganin tafiya ko ta yi masa daidai ko ba ta yi masa ba, to ni ƙofa ta buɗe take, ina kiran kowa da kowa ya zo mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe mu yi wannan tafiya don mu ciyar da Ƙofar Bai gaba da jihar mu gaba.
Alhaji Salisu Sani Ya'u kenan, shugaban tashar mota ta Ƙofar Wambai. Sai dai kuma a batun auna nauyin wakilci mun karɓi bakuncin sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, wato matashi mun tare Garba Intini, wanda ke cewa shugabancin rikon karamar hukumar Fagge ya ciri tuta wajen aikin al'umma.
Bisa saita karamar hukumar Fagge ta dawo hayyacinta da matasa da yake sa a jiki, za a saita tsari, alhamdulillah. Sannan mai girma gwamna, in zaɓe ya zo muna so kantoman nan a Ci gaba da shi ya zama mana zaɓaɓɓe. Sannan mu gode wa sanatan Kano ta Tsakiya, bisa shi sanata ne wanda jama'ar jihar Kano ta Tsakiya ba tura shi suka yi rigima da kowa ba, tura shi suka yi ci gaba da wabto mana aikace-aikacen alheri, kamar yadda ya fara wabto mana aikace-aikace na titina da kuma ba da jari da za a ba mata da taki da za a raba manoma da kiwon kifi. Tura shi akai saboda fa mutuncinsa da mutuntawa da yake wa jama'a. Yana cikin mutum 10 principal officer na wannan majalisa. Su biyu ne a majalisar nan yan jam'iyyar NNPP, ba abin da za su hana, ba abin da za su sa, amma aka duba sibinsa, aka duba mutuncinsa, aka duba ƙwarewarsa, shi yana cikin mutum 10. Kuma muna ƙara jinjina masa bisa ƙoƙari da ya duk da rashin lafiya sai ya je gun sanata, wata ran hawaye yake yi ana ya koma, amma ya ce abin da aka turo sai ya kare haƙƙin jama'a. Ba rigima muke da kowa ba, kuma ba mu yadda ai rigima ba a majalisa. A kare mutunci, waje ne na dattawa, a nuna dattako. Sannan kuma mu yaba Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, shi ma bisa ƙoƙari da yake yi a majalisa na taimakon 'yan yankin sa. To wannan fa shine tsarin Kwankwasiya, kowa ya mutunta kowa. Kuma sanata, muna addu'a yanda ka kwaso mana aiki kamar aiki titi daga sakatariyar Ungwaggo zuwa Minjibir, wannan abin jin daɗi ne, da kuma matasa da za a koya kiwon kifi, da kuma ɗalibai 'yan makaranta waɗanda suke latti a makaranta, waɗanda muke sa ran raba wa kekuna, waɗanda za a raba uniform nan gaba. Sanata, Allah ya inganta ma lafiya. Kuma a gaba ɗaya mazaɓar jihar Kano Central guda 772 ba inda aikin sanata bai je ba.
Muntari Garba Intina kenan, wanda ba wai ga shi kaɗai ba, hatta a ƙaramar hukumar Shanono. Alhaji Lawan Mai Kane ya shigo da nuna godiya bisa yadda ya ce an yi musu 'yar gida a batun shugabancin riƙon ƙaramar hukumar.
A madadin jam'iyya da shugabannin mazaɓu da jagorori na local government ne wa mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murnar barka da sallah, tare da jagoranmu gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe wanda Allah ya ba wa damar ya zama gwamna halattacce a jihar Kano, a Abba Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, dan masanin Kwankwasiya, da kuma jagororinmu, musamman kwamishina ta musamman Hajiya Amina HOD, da executive secretary na gidan malamai Dr. Zakirai, da kuma ES na ma'aikatar rairayar ƙasa da sufuri Dr. S Khalil, da sauran kwamishinoni, musamman yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana, ya ba mu dama aka ba wa ɗanmu jajirtacce mai natsuwa mai hankali riƙon ƙaramar hukumar Shanono, shine Malami Ashafa. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma fatan Ubangiji Allah cikin ikonsa ya sa mai girma gwamna ya yi wannan tenuwa tashi lafiya ya kuma maimaita. Muna yi wa Allah godiya ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan jajirtaccen gwamna mai son taimakon jama'a, mai inganta ilimi, mai kula da harkar lafiya, mai kula da harkar matasa da mata. Muna fatan Allah ya bashi ikon taimakawa al'umma, kowa da kowa ya ce gwamma da aka yi. Muna nan a tsaye, ba gudu ba ja da baya cikin taimakawa mai girma gwamna da makarrabansa. Muna godiya da kuma kwanan nan yau yau ɗin nan mun zo mun raka ɗanmu wanda aka bawa MD na Reka, shine Dr. Nura Shanono. Muna taya su murna.
Alhaji Lawan Mai Kana kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Shanono. A ƙaramar hukumar Birni ma dai shugaban ƙungiyar nan ta idaniyar Abba Gida Gida, wato Abdul ɗan Mama Kwamanda, aka jona wani martanin siyasa. Ko da dai ya fara ne da ya ba wa wasu jagororin jam'iyyar.
Godiya ta da mutane guda biyu wanda suka yi ta ɗawainiya da al'umma cikin azumin nan zuwa sallah, shine Honorable Kabiru Lebo da Honorable Jamilu Sharfaɗi. Wa'annan bayan Allah matasa mun yi dacen su a municipal, suna iya bakin gwargwadon su wajen ganin sun kyautata wa al'umma da safe da rana da daddare, ba su da wani lokaci in ba aikin wannan jam'iyya ba. Sannan in yi kira ga wani mutum da na ji jiya yana ta hira a gidan rediyo, yana ta soki burutsunsa cewar shi bai shiga inuwar Kwankwaso ba, ba a taimake shi ba, amma kuma na ji shi yana taiwa ɗansa maula. In sanar da shi cewar muna jin ka kana zancen cewar ka yi wa Mustapha congratulation, sannan ka je mar da maular izo ya kawo muku transformer. To a in baka ce kawo transformer ba ma, Madobi garin su ne, dole zai zo ya kawo transformer, ko ka sa shi ko baka sa shi ba, fiye da transformer ma za a yi ta in Allah ya yarda.
Amma me yasa gwamnatin Kano ba za ta yi ba sai shi Mustapha in ya zo zai yi?
A to ai misali shi ai abin da ya ce yana man murna da fatan alheri, ya ji za.
Za a yi ma kwamishina, saboda haka kuma yana roƙonsa da ya kawo musu transformer. Kuma dai ni na san transformer nan wani zance ne, kuma dai da yake ta wannan magana Sunusi Kata, ai kowa ya sani da kai da Musa Ilyasu Kwankwaso, ai rigar mahaifinsa kuka shiga kuka samu duk abin da kuka samu.
Amma fa ana jiyowa ana yi wa shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwason kirari da cewar mai gonar transformer, kaga kenan transformer ta wadata a Kano lokacin yana da mukami.
Ba wata gonar transformer, yan bumburutu ne, ba ni na iya su ne kawai suke wannan zance. Yana da gonar transformer ya fito takara suka kada shi, ai ba wata gonar transformer, suna shiga rigar Kwankwaso ne suna cin abinci da shi da Kata.
Ba fa jam'iyyar kuɗi ba.
Duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, a to me ya shiga riga? Suna gadara cewar ƴan uwansa ne, makusantansa ne.
Sun taɓa faɗa haka?
Suna yi ƙwarai kuwa, suna kuma zuwa suna haɗuwa da makiyansa, shine abin da suke yi. Da Sunusi da Musa Ilyasu ba dan da Kwankwaso ba, ba abin da za su samu a siyasa, ba abin da za su yi. Mun daɗe da sanin haka, yanzu kuma tusa ta ƙurewa bodari. In za ka shirya wa azumin da ba shi da iyaka ka shirya, domin in mun yi takwas ma takwas za mu ƙara.
Ba wai ga Abdul Jalil ɗan mama komanda ba, shi ma dai ɗan miji suya gora da ke zaman shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam ya ce babu yadda za a yi batun Honorable Sunusi Kata ya ci Talata da Laraba ba tare da sun saka baki a ciki ba.
Wai yanzu yau kai ne da kanka kake zuwa kana irin wannan maganganu lokacin da ake zuwa muna cewa a zuwa labarai a yi a zaɓi cancanta akan wannan harkai. Kun zo kun yanke yanken labuka, kun yanka burtali. Akwai zargin da muke mai ƙarfi wanda yake transformer guda aka je Agalawan Kafi a Madobi Local Government, aka ce za a kai gyara, za a dawo musu da sabuwa.
Zargi kuke?
Zargi muke, kuma zargi ya riga da yayi nisa, amma Musunusi Kata ba kai magana akan wannan transformer, shine yanzu aka zo kana cewa da Musa Ilyas da Barau aka zaɓa, da ba wannan magana ake ba. Mai tabbatar ma Kata akan tsarin nan, idan Kwankwasiya kake so ka dawo, ya kamata ni a matsayina na shugaban yan rediyo na Kura Madobi garin Malam Kwankwasiya Media Forum, ka zo ka rubuta takarda, mu kira ka, mu karɓe ka, mu sa a taimake ka.
Shi ya ce ma zai dawo.
Ai abubuwa ne a buɗe, zaka ji wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza akan wannan tsarin. Kuma irin su AA Currency Kumbotso dole mai ba musu bisa yadda suke hidimta al'umma babu dare babu rana. Kar ka manta fa azumi ne, watan Ramadan izo, amma AA Currency Kumbotso shi ba dan majalisar jiha ba, shi ma tarayya ba, rabon shinkafa yake babu dare ba rana. Idan ka dawo da local government irin su Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, irin shinkafa irin garaba buhu buhu akan wannan tsarin dole ai ba mai. Kuma idan ka ɗauko irin su Mustapha Rabiu Kwankwaso, wannan kuma shi da aka yi ma yayi daidai, saboda an aje ƙwarya bisa gurbi, domin local government 44 ko ina da Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso aka je.
Cikin gida kuka so ku fara.
Wa'annan yan hasara da ina mai tabbatar ma Mustapha ko ya tabbatar mutum ne gogagge wannan ya san aiki, mutum ne wanda duk lokacin da ake gwagwarmaya akan tsarin nan da Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso aka je 44 local government, da Mustapha Rabiu Kwankwaso aka je, da shi aka yi wahala, ya san yadda aka shiga a fita aka samu nasara. Saboda haka duk abin da aka bashi yayi daidai. Mutum ne wani ɗauko halin injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Da wannan nake so in tabbatar da wannan mutumin da kake zuwa kana sarin bani akan wannan tsarin fa akwai kulle-kulle da aka yi ba bisa ka'ida ba. Ku kun san kun yi kitso da kwarkwata, ni kuma akan wannan harkai billahi la zuwa ramanu ba mutumin da zai buɗe mana ido. Akwai gyare-gyare, kun zo kun shiga daki, kun yi mitin, kun yi kulle-kulle, kun casa sunan wane a cire wane. Ina mai tabbatar muku mu dai a siyasance ba yan jagaliya ba ne, muna da abin yi.
Ana zargin an ce ba a taimaka ma kun.
Mu ba yan gaggawa ba ne, mu muna da abin yi, ba yan jagaliya ba ne. Saboda ka mu akan harkar nan muna faɗa, muna ƙara faɗa, duk mutumin da aka yi mai appointment zo ya taimaki al'umma. Yanzu idan ka ɗauko mu da local government, Allah Sani Inuwa Dare kowa ya sha wannan kantoma da aka baka, kowa ya tabbatar ka cancanta domin ka taimako al'umma. Ka ɗauko irin su sakatare wanda aka ba su na Madobi local government da ba su chairman, kowa ya cancanta, amma akwai kansuloli za mu bincike akan su, za mu screening.
Dan miji suya gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam. NNPP da shi ma Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke nasa ya banga wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, musamman wajen kare muradan al'umma.
Muna gode mai girma sanatan Kano ta Kudu, sanatan da ya kawo ƙarshen malala aiki a gaban malin malin. Kamar yadda ka fito ka faɗa, mai girma Kawu Sumaila, babu wani da ya isa ka fito ka bashi haƙuri a cikin wannan majalisa, domin ba aikin su kake ba, aikin talakawan Kano ta Kudu kake yi. Irin wannan shugabancin shi muke so. Yanzu a shekarun baya ka taɓa jin tsohon sanatan can da ya ƙware wajen malala aiki, amma a gaban babban rigarsa ya fito ya nuna kishin mutanen Arewa, ya fito ya tabbatar da cewar kishin talakawan Kano ta Kudu yake? To kamar yadda mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya faɗa, sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen kare muradun Arewa. Mu ma daga yau sai inda ƙarfinmu da dukiyarmu suka fito suka ƙare wajen kare martaba da muhibba ta mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Gaskiya abin da yake mun daɗi, mai girma Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, baka taɓa burge ni ba irin yau. Wannan dakatarwar da aka yi wa tsohon gwamna Ganduje, abin nan ya yi wa al'ummar jihar Kano daɗi, domin mun tabbatar da cewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ba zai masa sharri ba. Duk abubuwan da ake zargin mutum.
Mutumin nan mun gode da aka ba mu damar kamo shi mu zo mu bincike shi, kuma wallahi idan dai har abin da ake zargi ya zo ya tabbata, ina mai tabbatar maka da cewar babu abin da zai sa ba mu fito mun hukunta Ganduje ba, saboda mu al'ummar jihar Kano ba mu ji daɗin yadda ya tafi da mulkin da ya fito a jihar Kano ba.
Ana cewa zargin sa fa ake, ku bari a tabbatar da abu.
Alhaji, matuƙar mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bai tabbatar da abin da ake zargin Ganduje ba, ba zai je kai kararsa ba, domin mu bai dame mu ba. Alhamdulillahi, kai yau Kano ta zauna lafiya. Yau Kano muna nan muna maganin masu sara suka. Muna gode wa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisa, wato Balaraba Ozil Bunkure, na cewa tabbas sun ci gashin Honorable Kabiru a lasararin babu hayaƙi, a don haka ya zama wajibi ya ya biyo baya.
Muna godiya ga Allah ya kamu yau ga mu a cikin bayan sallah, mun yi azumi lafiya, mun yi sallah lafiya. Muna gode wa jagoran yankin Rabin Koki Fiye Kabiru Alasar inna yake ɗawainiya da yankin nan ba dare ba rana. Wannan yanzu ya zama abin da ake so mai girma Kabiru Alasar nan ƙashin gadon bayan jam'iyyar Kano ta Kudu gaba ɗaya. Shine wannan ike da girgi da jam'iyyar ba dare ba rana, ike taimakon 'yan al'ummar yankin da bai ware ba, ba magana jam'iyya, kowane indi ɗan yankin ne Allah ina ba shi damar iyawarsa akan wannan mutane. Yau kamar yau ibi mazaɓu mazaɓu, akwati akwati aka ba da shinkafa da za a yi dan abincin azumi. Yau muna cikin wannan zan godiya, muna cikin wannan nishaɗi na wannan abinci da aka raba na tallafin azumi. Mai girma Kabiru Alasar ya ƙara tun kuɗo da kayan aiki a ƙara raba mazaɓu da wasu ƙungiyoyi haka daban-daban na goron sallah. To yau gashi Allah da ikonsa ba mu gajiya, kuma ga mai girma Kabiru Alasar bacin ya dawo daga ƙasa mai tsarki Umara, gashi ya ƙara dira a yankin nan namu. Ina bin gidaje lungu da saƙo, mazaɓu, ina gaida mijiyanta da waɗanda suke marasa lafiya da waɗanda suka mutu, ina yin gaisuwa, ina zuwa kuma ina gaisawa gidan mutanen da ake alaƙa su, ake ta gaggaisawa. Gashi nan ba dare ba rana aikin kenan, kwanansa bai fi 3 ko 4 da dawowa daga Umara ba, haka ya ƙara shigowa nan lunguna lunguna, ina shiga ina gaishe da mutane, ina wa wasu kuma ta'aziyya, wasu kuma ina yi musu jinjinar girmamawa da suka yi wa harkokin da na siyasar yankin, ina ba su lambar yabo. Haka kuma muna gode mai girma Kabiru Asar da aiki ba dare ba rana. Musamman haka muna ƙara godewa Alhaji Liman Gwaneri, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, shi ma da inda yake ƙoƙari akan harkokin ƙaramar hukumar Bunkure. Lalle shi ma wannan mutum ne wanda yake jarumta kuma ke koyan mai girma Kabiru Alhassan game da tallafa al'umma. Da haka muke faɗa mutanen yankin mutum, alhamdulillah, yanki fa kullun ci gaba yake yi. Lalle mun samu jarumi abokin tafiya mai girma Kabiru Alhassan. Haka Alhaji Liman Gwaneri, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, to farkon ka na ƙaramar hukumar Bunkure gaskiya muna son barka. Allah ya kai ga mun zani.
Balaraba Ozil Bunkure, hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.